Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Bayanin ƙarshe da ya hito na ziyarar shugaban ƙasar Chadi, Marshal Muhammad Itno Debi, wanda har yanzu ya fara bayyanuwa na cewa Nijar fa tana neman wani mafita daban ba ta hanyar Benin kin ba, ta abin da ya shahi namu man fetur. Mun gani dai bayan zama da aka yi na shugaban ƙasarmu na Nijar, General Tchiani, da shugaban ƙasar Chadi da ya zo ziyara a cikin Nijar, bayan shugaban ƙasa ya tarbe shi da tawagar shi da manyan ministrori namu na Nijar, aka je kuma cikin palais na Nijar suka yi meeting tête à tête, da farko shugaba da shugaba, sannan kuma aka yi zama na tawaga na ƙasar Chadi da hukumar tamu ta ƙasar Nijar. Daga ƙarshe sai bayani ya hito wanda minista namu na harkokin waje, Bakari Ya'u Sangare, shine ya karanta wannan bayanin na yarjejeniya da shawara wanda aka ɗauka. Abu masu mahimmanci cikin wannan shawaran akwai shine na cewa Nijar da Chad sun amince dole su haɗa kansu don a yi yaƙi da ta'addanci, don a kuma ƙara ƙulla 'yan uwantaka na harkan kasuwanci, na harkar diplomasiya, na harkan tsaro. Wajen harkan tsaro, nan da nan shugabannin nan guda biyu, General Tchiani kenan da shi kuma Marshal Muhammad, sun ba da umarni ga ministrorin tsaro na wa'innan ƙasashen don su samu nan da nan a haɗa réunion da za a yi, taro kenan na expert, ba na ministrori kaɗai ba, na tsaro da manya-manyan masana na harkokin tsaro, yadda za a yi a ƙara ƙarfafa tsaro a Niger da Chadi, musamman ma da musan hayaniyar da take faruwa a gefen Lac Chadi. Sannan kuma wurin harkan diplomasiya, Niger da Chad suka gani yadda za su sauƙaƙa visa, tun da tsakanin Niger da Chad, duk da cewa ga muna a kusa, muna da frontier, amma dole sai akwai visa, tunda Niger a da tana sai da yawo, yanzu muna AES, ita kuma Chad tana harka da cikin ƙasashe na Central Africa, har yanzu dai bata shiga cikin AES ba. Kenan tsakanin mu da Chadi akwai visa. To shugabanni suka tantamna ya ne za a sauƙaƙa ko kuma ma ta yiwu a hidda visa tsakanin shiga na mutanen Chadi ga Niger da mutanen Niger ga Chadi. Har cikin ƙara diplomasiya akwai magana cewa ƙasar Chadi za ta buɗe consul a Diffa. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na harkar diplomasiya, tunda nisan Diffa da Niamey, a ce Chad kawai ambassade gare ta a Niamey ko kuma consul ne a Niamey, to ba zai kama ma mutanen Chad ba, wanda yawansu suna da 'yan uwa, suna da kasuwanci, suna da hulɗa, suna shiga nan da nan tsakanin région kin Lac Chad da yake cikin Chad kuma da Diffa da take cikin Niger. To an yi magana da cewa insha Allah za a buɗe consul na ƙasar Chadi a cikin Diffa don a ƙara ƙarfin alaƙa, don a sauƙaƙa harkokin diplomasiya da suke tafiya tsakanin wayannan ƙasashen guda biyu. Har harkan internet. Harkar internet ma, Niger da ƙasar Chadi sun yi magana yarjejeniya na cewa za a jayo cable optic. Cable optic su ne cable wanda ake jayo internet masu sauri a cikinsu. Sannan kuma Niger da Chadi za su gina wuri central wanda nan ne za a riƙa tanada duka information. Duka masu ilimin information sun san da cewa sai kana da wuri inda kake tanada bayananka, kake hana su a yi wasa da su, na ka a riƙa shiga a riƙa ɗauka muku bayanan ƙasa, kuma wannan haɗari ne a mazancin ƙasa. Tsayan Chadi da Niger kuma suka ƙara magana na cewa bayan wannan cable optic za su sauƙaƙa harkan araha kuma harkan samun internet mai kyau kenan, harkan internet da harkan ma amma telecommunication. Niger Chad sun yi magana a bisa wannan zaman. Da harkan zancen energy haka, sun tattauna ya ne za a samu a ƙarfafa samun wutar lantarki isassa, musamman ma Niger da Chad, mu duka muna da source, abubuwa wanda muna iya samun isassan wutar lantarki. Kenan an yi wannan maganan shi ma tsakanin ƙasar Niger da Chadi. Abun da ya fi mahimmanci a duka wannan maganan shine zancen man fetur, zancen pipeline. Kun san da cewa ƙasar Chadi tana hidda man fetur kinta ya shiga ta hanyar Cameroon, ya bi ta ruwan Cameroon ya hita. Lokacin kuma da Benin muka samu matsala da su, an yi ta maganganu na cewa ta yi Niger ai zata bi ta hanyar Chadi don ta yi pipeline. Abu ne da muka ce zai ɗauki lokaci a gina shi, kuma zai ɗauki kuɗaɗe maƙudai da yawa don a gina wannan pipeline. To bayan mutane sun zo sun yi ta sukan wannan tunanin, abun yanzu kamar ma zan mu zo ya ce ya fara tabbata. A cikin wannan ziyara da shugaban ƙasar Chad ya a Niger, sun tattauna cewa akwai damar da Niger zata ja man fetur kinta ta riƙa hidda shi daga N'Djamena kuma ya bi ta Cameroon. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na cewa duk da muka ga taɓarɓar cewa alaƙar mu nan tsakanin Niger da Benin, kuma har yanzu fiye da shekara 2 ba a buɗe frontière kin Niger da Benin ba, sannan kuma man fetur kullum Patrice Talon yana barazana, kuma ba mu san wani shugaba ne zai zo in sun yi zaɓen su. To Niger tana diba ta ga hanyoyin da za ta riƙa hidda man fetur kinta Na wurare masu kyau. Babban abu da ya kamata mu tambaye kanmu a nan shine na cewa ƙasar China zata yarda bayan ta zuba biliyarkan kuɗi da aka gina pipeline, yanzu kuma ta zo ta bar wannan kuɗin da ta zuba aje a koma a yi na Chadi? Ba dole bane China ta bar wannan abu. A man fetur da ake hitarwa, Niger tana da kashinta kuma China tana da kashinta. Kenan in China ta ga dama ta ci gaba da hidda man fetur kinta ta hanyar Benin, wannan ba matsala bane, Niger bata da hannu a wannan abun. Amma mun san da cewa akwai babban kashi, akwai rijiyoyin man fetur wanda na Niger ne kuma suna hannun kamfaninmu na Sonidep na ƙasa. To Niger tana iya hidda manta wanda kashi nata ne, ta rika hidda shi ta hanyar Chadi, dan mu ma mu ci amfanin kanmu, mu ci arzikinmu, mu yi hulɗa da muke gani. Projet ne wanda suna nan shugaban ƙasa guda biyu a ce sun tantauna bisa, kenan abu ne sérieux, abu ne da gaske ne, an fara maganar shi, an fara tantamnawa. Mu dai ana abu ɗaya da muke fata kuma da muke roƙo shine na cewa shugaban ƙasan Chadin nan ba an aiko shi bane daga masu mulkin mallaka don su zo su kawo mana wata hayaniya, tun da mun gani ƙoƙarin da yake na kullum ya ƙara kusantakan ƙasashen AES, har ake zancen ma yana so ya shiga AES. To sai muke fatan kenan ya zamanto abun nan da gaske ne daga cikin zuciyan shi, kuma mu ma ƙasashen AES mu kama mushi don ya samu ya hito daga ƙasar shi. Kullum taron 'yan uwantaka, kullum haɗin kai shine yake hidda ƙasashe. Yau AES muna guda uku, idan an ce gobe mun zama mu hudu tare da ƙarin ƙasar Chadi, abu ne wanda zai kama mana na kowane fanni, diplomasiya, kasuwanci, 'yan uwantaka da tsaro, musamman ma da muka san sojawan Chadi jarumai ne cikin hilin daga. Wannan shine bayani dai da ya fito a takaice na ziyaran Marshal Muhammad Itno Deby ga ƙasarmu Niger, na gayyata wanda shugaban ƙasarmu ne Niger ya gayyace shi, kuma daga ƙarshe shi ma ya gayyaci shugaban ƙasarmu General Dami Abdurrahman Tchiani na cewa ya ziyarci ƙasar Chadi, kuma General Tchiani ya karɓi wannan abun, kuma za su diba a gani yaushe ne insha Allah General Tchiani zai sabka a ƙasar Chadi. Allah ya kawo mana kullum haɗin kai. Wannan shine Afirkan da Turawa ba su so, shine Afirkan da makiyan ƙasashen mu ba su so, a ce mu ne ƙasashen mu direct ba tare da bin wasu hanyoyi ba muke haɗa yan uwantakan mu, muke haɗa hulɗan mu, kuma muke ɗaukan decision kin tafiyan kanmu da kanmu. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.